Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mero, kashi na 20. Gogo ta ce ita fatan abin da ya faru na ga tsoro ya kama ta, duk ta bi ta canza. Kar ki kuskura ki sa abin da ya faru da Halila a cikin ranki har ya iya zama wani dalili da zai tsorata ki. Haka Allah yake lamarin shi, babu yadda bawa zai yi sai dai ya ta godiya ga Ubangiji. Cewar Abba. Sai ta kwanta a jikin Gogo tana kukan da ba za a ce na shagwaba ba ne. Abba ya nisa ya kalli Gogo. Ina ganin lokaci ya kamata mu bata ta yi tunani, sannan mu ji daga bakinta. Gogo ta lashe leɓanta. To ba na ƙi zancen ka ba, amma da ita mai har wani tunani ta san ta tsaya ta yi? Ita dai tsoro ne kawai take ji, kuma na san insha Allahu za ta daina. A'a, mu dai bata zuwa sati tukuna. Gogo ta gyaɗa kai. To Allah ya kai mu, Allah ya sauwaƙe. Abba ya amsa da amin. Nan ta kalli Mero. To tashi ki shiga ɗaki, ni bari na duba abincin can, ina ga ruwa ya tafasa. Ta tashi ta nufi ɗaki, Gogo kuma ta nufi gurin girkinta. Sai bayan la'asar Abba ya baro garin, dab da magariba ya iso gida. Bayan sallar isha Kasim ya shigo ɓangaren Momi. Suraj kawai ya tara zaune yana da nadana a waya. Sai da ya zauna sannan ya ɗago kai ya kalle shi. Yaya, na'am, Suraj, chatin kake ne? Eh wallahi, na ɗan kwana biyu ban hau ba ne. Ya na ga fuskar ka kamar ɗauke da damuwa. Ya sauke ajiyar zuciya. Ina Momi? Tana ɓangaren Abba. Bata faɗa maka yadda Abba ya da Maryam ba? Dakan uku uku gaban shi yayi, nan ya aje wayar a gefe, ya fuskance shi sosai. Bata faɗa min ba wallahi, me ya faru? Sai da ya sauke wata ajiyar zuciya sannan ya soma magana. Abba ya ce wai ana faɗa mata magana ta dinga kuka tana faɗin wai ita ba ta son aure. Kuma kowa ya yi na'am da maganar. Yanzu matsala daga gurinta take. Suraj ya yi shiru, ya tsira Kasim ido. Wai yaya da gaske santa kake? Kasim ya kalle shi. Hakan nake nufi. Tunani kake ma kenan? Ya kawar da fuska kamar baya son magana. To yanzu ya za ka yi? Ni ma ban sani ba, ban san meye mafita ba. Suraj ya busar da iskar bakin shi tare da sauke ajiyar zuciya. Idan har kana son ta, to ka je ka lallaba ta koda a waya ne. Maryam ba ta da matsala, tana da sauƙin kai, kuma ka san ba wani wayo ne da ita sosai ba. Kana lallaba ta zaka shawo kanta, wannan shine kawai nake ganin mafita. Asim ya jim kamar mai tunani, can kuma ya jinjina kai. Ina ganin haka zan yi, ka kawo shawara, zan samu lokaci in je insha Allah. Suraj ya tashi yana faɗin good luck, ya nufi ƙofar fita. Thank you very much. Dab da zai fice Kasim ɗin ya mishi godiya yana murmushi. Sai da dare ya raba sannan ya tashi ya nufi ɓangarensa. A hankali ya tura ƙofar falon ya shiga. Da sauri Mansura ta tashi tsaye tana sanye da kayan bacci. Kasim ina ka je? Ya ƙaraso kusa da ita ya dafa kafaɗinta. Me yasa kika tambaya my dear? Duba agogo fa. Ƙarfe 1 saura Kasim. Ta faɗi fuska ta ɗauke da damuwa. Sai da ya kalli agogon sannan ya shafa gefe fuskarta. Ani ban san dare yayi ba, ina can gurin hira. Hira? Eh, aure fa zan ƙara. Wani tsire baki ta yi. Tab! Ai wallahi ko baka isa ba, ba za ma ka fara ba. Saboda me? Saboda Kasim da Mansura kawai aka yi shi. Duk macen da ta ce za ta sa son ka a zuciyarta, to za ta wahala da kanta ne kawai. Gira ya ɗage mata. Allah ko? Baka yadda ba kenan? Ni dai yanzu faɗa min ina ka je. Ina tunatar da ke a koyaushe Mansura. Ni fa nake auren ki ba ke kike aure na ba. Don haka idan na je inda zan je, dube shafe ki ba. Ke dai yanzu mu je kawai mu kwanta. Bai jira abin da za ta ce ba ya duka ya tallabe ta kamar bebi, ya nufi ɗakin shi da ita. Ƙauye. Alhamdulillah, yanzu kam ciki na ya cika sosai. Mera ta faɗi tana gyatsa. Gwaggo ta yi murmushi. Haba, ko kefa? Yanzu ba sai ki ji ƙarfi ƙarfi ba? Haka nake so kullum na ga cikinki a cikin ƙoshi. Ai yanzu ina cin abinci ba laifi. Eh, ai ban ce ba kya ci ba, amma dai yau kin fi ci da yawa. Da rabon da ki ci abinci haka har na manta. Mera za ta yi magana wani yaro ya sallama. Assalamu alaikum, wai an ce ana sallama da Mero. Mera ta taɓe baki. Tab, lallai ma, je ka ce ba ta nan, wani irin sallama yanzu da rana tsaka. Gwaggo ta kalle ta. A'a, ba a yi haka ba, baki san ko waye ba, maza ba a musu wulaƙanci. Ko ma wane ne ni ba za ni ba, yanzu da rana ake hira? Sai fa kin je, ai baki san uzurinsa ba. Ta kalli yaron ta ce, kai je kaka ce tana zuwa.
Yaron ya juya ya fice bayan ya amsa da to. Gwaggo ta kalli Mero. Tashi ɗauki mayafinki ki je, na ce ga kinan zuwa. Tashi tai tana turo baki. Amma dai ni gaskiya Gwaggo ba na son irin abin nan da kike min. Ni gaskiya wani karan ba za ni ba. Gwaggo ta ɗaga mata kai. Eh, na ji, yanzu dai je ki. Kamar ta fasa kuka ta ɗauki hijabinta da kwanan da ta ci abinci ta fice. Fitowa ya daga cikin motar, yana sanye da wando fensir black color da blue ɗin t-shirt. Jingina ya a jikin mota yana kallon ƙofar gida. Da ture-turen baki ta fito, sana haɗa ido ya jefe ta da wani kyakkyawan murmushi. Ita ma murmushin ta mai masa cike da fara'a ta ƙaraso gurin da yake. La, yaya Kasim, dama kai ne? Ya sakar mata murmushi a matsayin amsa. Amma shine baka shigo ba ka ce ana nema na? Ya ɗaga mata kai har lokacin yana murmushi. To mu shiga ciki mana. Ni da gwaggo duk mun ɗauka ma wani ne wallahi. Sai a lokacin yi magana. A'a, ba zan shiga ciki ba, saboda gurin ki na zo ba gurin gwaggo ba. Ni? Ta nuna kanta. Eh, ke fa. Na zo taɗi ne, don kawai wasu su fi ni ziga su ƙwace min ki. Sai ta yi ƙasa da kanta tana guntse murmushin da ya zo mata. Wata irin kunya duk ta dabaibaye ta. Ta rungume jikinta kamar mai jin sanyi. Fuskar ta Kasim ya leƙa. To duk salon ƙiyayya ce? Ko dai baki ji daɗin zuwa na ba ne? Dama Abba ya ce kin ce ba kya sona. Da sauri ta kalle shi tana zaro ido. La, ni wallahi ban ce ba. Abba ya ce lokacin da aka yi miki magana kuka kika riƙa yi. Eh, ba kai nake yi wa kuka ba fa. Ni ba na son auren ne kawai. Cike da shagwaba ta yi magana tana son yin kuka. Maryam, ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. Ba kya son aure? Sannan annabin ce ba kya so? Karatunki bai kai gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aure sunna ta ce, duk wanda ya ki sunna ta to baya tare da ni ba? Shi fa da kanshi ya ce ku yi aure ku hayayyafa don in yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Maryam, me yasa ba kya son aure? Ba kya son ki zauna tare da ni da momi? Maryam, ina son ki, ba zan cutar da ke ba, ba zan miki wani abu ba, please ki yarda da ni. Ta kalle shi fuskar tana nuna abin da yake zuciyarta ƙarara. Ni ba son ka ne ba na yi ba, auren ne ba na so, tsoro nake ji. To ki daina jin tsoro. Dan Halilu ya rasu ba yana nufin ni ma zan rasu ba, kin ji ko? Dan Allah ki amince da magana aure na Maryam. Kin ji? Sai ta ɗaga mishi kai tana lankwasar da yatsun hannunta. Ya ɗan daɗe yana hira da ita, yana kwantar mata da hankali. Sai da ya ga ta soma gajiya da tsayuwar, sannan ya sa hannayensa a aljihu ya ce ni kan bari na wuce. Kar tsayinki ya ƙare ki faɗo min. Ta yi dariya. To mu shiga ciki sai mu zauna. A'a, ni ba zan shiga ba. Yanzu zan wuce, ki ce dai ina gaida ta. Da gaske ba za ka shiga ba? Allah ba zan shiga ba. Wannan zuwan naki ne ba na kowa ba. Ya sa hannu a aljihu ya ciro kuɗi masu ɗan dama ya miƙa mata. Ta saka hannu biyu ta karɓa. A, yaya duka? Nan ya sake miƙa mata wasu. Wannan naki ne, wannan kuma na gwaggo, ki ce ina gaida ita. Farin ciki ne wanwar a zuciyarta. Na gode yaya, Allah ya saka da alkhairi. Ya mata murmushi yana mamakin irin hali na Mero. Wato har yanzu bata daina halinta na son kuɗi ba. Buɗe motar shi ya shiga. Na tafi Maryam, ki min addu'a. Allah ya kiyaye ya tsare, na gode sosai. Kar ki damu, amma fa zan yi kewarki. Sai ta rufe ido ta nufi gida da gudu. In banda kallo babu abin da ya bi ta da shi, yana murmushi har ta shige. Haka kawai sai ya ji ta yi mugun burge shi. Ya daɗe yana kallon ƙofar gidan, sannan ya tada motar ya kama hanya. Faɗa Mira ta yi a jikin gwaggo tana dariya tana nuna mata kuɗin. Ah, Mira ina kika samu? Wane ne ya zo? Da dariya ta ce, yaya Kasim ne wallahi. Wani Kasim ɗin? Na binni mana, na momi. Wai Kasimu kike magana? Eh, na yi na yi da shi ya ce wai ba zai shigo ba, wai guna ya zo. Sai dai na ce yana gaishe ki. Gurinki kuma? Eh, wai shi hira ya zo. Au, gwaggo ta yi dariya. Sai yanzu na gane Hausa ki. To Allah ya sake karɓa mishi. Daga duka alamu dai yana son ki, ke ce dai ba kya son shi. A agogo, ni fa ban ce ba na son shi ba. Ku ne ku da Abba kuka ce, amma ni ban ce ba na son shi ba. A to kina son shi kenan. Yanzu fa amincewar ki kawai muke jira. Don kowa ya yi na'am da auren, ke ce kawai ake jira ki amince. Ta yi murmushi tana da ƙunƙune kanta a cikin hijab, ta shige cikin ɗakin gwaggo. Cikin satin zuwan Kasim uku ƙauye. Duk zuwan da yake bai taɓa yadda ya shiga cikin gidan ba. Sai dai ya ce yana gaida gwaggo ko ya aika mata da kuɗi ko siyayya. A yan kwanakin nan da yayi yana zuwa sai ya ji ya shaƙu da ita. Ita ma idan tana tare da shi sai ta riƙa jinta cikin wani yanayi na daban. Idan zai tafi har ji take kamar ta bi shi.
Musamman zuwan shi na uku nan da ya ɗauke ta suka tafi zaga gari. Safiya Asabar. Da a zaune suke a ɓangaren Momi suna hira, kasancewar yau weekend. Sallamar da Abba ya tasa suka kalli ƙofa tare da amsawa. Kusa da Momi ya zauna yana amsa gaisuwar da suke mishi. Nan suka sake dasa wata sabuwar hirar 'yan siyasa. Sai kusan 12 na rana Kasim ya kalli agogo ya ce, "Bari na tashi, akwai inda nake son zuwa." Abba ya kalle shi. "Kasim, baka tambaye ni ya aka yi da maganar Maryam ba, ka san jiya sati ɗaya kenan." Ya yi murmushi. "Abba, tsoro nake ji." "Tsoro? Sai ka ce ba namiji ba?" Momi ta faɗi. "A'a, ba fa irin wannan tsoron nake nufi ba. Na kan na ji mummunan amsa nake nufi." "To ba za ka ji ba, dan ta amince. Jiya da yamma Baba Saminu ya kira ya ce min wai yarinya ta ce ta amince." Wani irin murmushi ne ya zo wa Kasim, ya kasa ɓoye farin cikinsa. Haka kawai ya ji wani irin jin daɗi ya mamaye shi, bakin shi har kunne ya kalli Abba. "Amma na ji daɗi wallahi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ban yi tunanin za ta amince ba." Usman ya kalle shi yana dariya. "Ashe ya kana son ta." Ya watsa mishi harara ya kau da kai. Siraj ya dafa shi yana murmushi. "Congratulations bros, Allah ya sanya albarka a ciki." Do suka amsa da amin suna dariya. Suraj ya ciro wata takarda a cikin aljihun shi ya miƙa Abba yana faɗin, "Abba, na fa samu transfer." "Transfer?" Do suka kalle shi da mamaki. Abba ya karɓa yana tambaya, "Zuwa ina kuma?" "Abuja suka mai da ni, Abba." Kasim ya kalle shi da fuskar damuwa. "Amma dai gaskiya ban ji daɗi ba. Anya za ka iya zama a can kuwa?" "Zan iya mana. Ai transfer ta zo a daidai, dan dama na gaji da garin nan." Abba ya ce, "To Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." "Amin Abba, ni ma haka nake roƙo." Momi dai ufan bata ce ba, sai dai tunda ya faɗi magana yanayin ta ya canza. Har suka gama tattauna akan magana transfer bata ce ƙala ba. Sai ma ta tashi ta bar gurin. Tana shiga gida shi ma ya buɗe motar ya shiga. Tuki ya riƙa yi da gudun tsiya yayin da ya riƙe sitiyarin motar da ƙarfi. Ya haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba, sai faman hura hanci yake. Cikin 'yan mintoci ya iso gida, kamun a buɗe mishi gate ya danna hon bai san adadi ba kamar zai tada gida. Da gudu mai gadin ya buɗe, wani irin fakin ya fito yana nufar falon Hajiya. Da ƙarfi ya banko ƙofar falon ya shiga. Hajiya na zaune ita da ƙawarta suna hira. Yanayin yadda ta ga fuskar shi ta san ba lafiya ba, ta yi saurin tashi tsaye. "Lafiya Yusuf?" Haƙwaran shi ya haɗe ya dantse gam sannan ya bata amsa. "Ba lafiya ba." Hajiya ta san sarai zai iya faɗa komai a gaban ƙawarta. Duk da yake aminiyar ta ce, amma kuma ɗa da uwa sai Allah. Hakan yasa ta riƙe hannun shi suka nufi ɗaki. Ƙoƙarin zaunar da shi ta shiga yi, amma ya ƙi. Sai ma fusge hannun shi da ya daga riƙon da ta yi mishi. Kallon shi ta yi fuska ɗauke da damuwa da kuma mamakin abin da ya ɓata mishi rai har haka. "Wai me ya faru ne Yusuf? Wa ya ɓata maka rai haka ne?" "Ku ne kuka ɓata min rai. Tun yaushe nake bibiyar ku akan ku je ku nema min auren Maryam, amma kuka ki. To gashi na yanzu Kasim zai aure ta." Hajiya ta yi shiru kamar wadda ruwa ya cinye. Can ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya karɓi addu'ata." Da sauri ya kalle ta. "Kin ji me nace kuwa?" Sai Hajiya ta rufe shi da faɗa. "Na Haji Yusuf, na Haji. Wai kai sai yaushe ne zaka san ciwon kanka? Yaushe zaka san abin da ya dace da kai da wanda bai dace ba? Ina mamakin ka Yusuf, namiji kamar kai, mai ilimi da wayewa da arziki, ga mulki da isa da sarauta da kamala, ta ko ina Allah ya maka baiwa, amma ka lashe takobin sai ka auri yarinyar da bata san ba bare bi, yarinyar ƙauye, ƙazama, ‘yar ƙaramin gida, kuma ƙaramar yarinya. Kai ko kunya baka ji a ganka da ita a matsayin mata? A familin nan ta ya zaka nuna ta ko a gurin abokanka ma? Ai abin kunya ne. Auren nan ni mahaifiyarka bana so, haka mahaifinka shi ma baya so. To akan me zaka nace sai ita? Gaman tsintsiya da ragga. To ba za ka aure ta ba, dan bata dace da kai ba. Dama na daɗe ina roƙon Allah da kada ya haɗa auren nan." Kai ya gyaɗa mata. "Shikenan, addu'a ki ta karɓi, na rasa ta, kuma kin rasa surika har abada." "Me kake nufi?" Ya juyo ya fuskance ta. "Ba zan auri wacce nake so ba saboda na rasa ta. Don haka ba zan taɓa auren wacce kuke so ba, sai dai na mutu ban yi aure ba." Yana kaiwa nan bai jira abin da za ta ce ba, ya kaɗa rigarsa ya fice. Hajiya ta faɗi zaune akan gado tana dafe kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka shirya min wannan bawa naka, ka sassauta mishi wannan zuciya. Abba ne ya fara shiga tare da kawun shi, Momi na ba ita da Kasim. Gogo ta fito daga ɗaki tana amsa sallamar. "Amin wa alaikum salam. A a a a a maraba da manyan baƙi. Barka da zuwa. Hada kawu?" Ta koma cikin ɗakin ta ɗauko sabuwar tabarma ta shimfiɗa musu.
Bismillah kawu, ga tabarma ku zauna. Ta kalli Momi. A'a, Hajiya, sannu da zuwa. Kasimu. Ya amsa a lokacin da yake ƙoƙarin zama. Na'am, gogo, ina wuni? Lafiya ƙalau, ya hanya, ya aikin, kun sha rana. Gaskiya kan ana rana, kwanan nan gari kamar zai kama da wuta. Faɗar kawu. Abba ya ce har dai nan arewa gaskiya ana zuba zafi sosai. Zafin bana kam sai dai hamdala. Momi ta faɗi tana firfita da gefen mayafinta. Gogo ta tashi ta ɗauko musu fura, sannan ta bulbulo ruwan tulu mai sanyi ta aje musu. Abba ya ɗauka ya miƙa kawu, sai da ya sha sannan duka suka sha. Haka ɗauko sabuwar hira yaushe gamu. Ƙarfe 2:02 na rana, Momi na ƙare addu'a bayan ta sallame sallah, Gogo ta kawo mata wake da shinkafa. Ga naki abincin ki ci, su kuma ga nasu can in sun dawo. Momi ta yi murmushi, sannu gogo, ke dai ba kya gajiya. Gajiya da me, kin je ki da wata magana. Momi ta ƙara yin murmushi a karo na biyu, to Allah ya biya. Wai ni kan gogo na ce ban ga Maryam ba tun da na zo. Gogo ta yi dariya. Maryam ‘yar gidanki? Ai yanzu ta daina zama a nan. Tunda abin na ya faru ta koma gidan Hindatu, wato ƙanwar gwaggon. Wani abu ne ya faru? Cike da son sani Momi ta yi mata tambayar. Gogo ta gyara zama. Wallahi ran nan ina zaune a tsakar gida, in faɗa miki sai ta shigo min baki duk jini. Fuskar nan ku a kumbure, sai kuka take. Wai Yarima ne ya fasa mata baki. Momi ta zaro ido. Yarima kuma? Me ta mishi? Ba ta mishi komai ba, kawai ta ce idan ta faɗa mishi Kasim ne zai aure ta, shine fa ji haushi ya mare ta. Dama yana zuwa nan ne? Eh, yakan zo ba a rasa ba. Ni abin ma ya bani mamaki, na ce ba ɗan uwanki ba ne? Ɗan uwana ne, bai san da magana auren ba ne shi yasa. Ayya, ai kuwa tun lokacin duk sai ta bi ta tsorata, ta rinka ganin kamar dawowa zai yi mata wani abin. Shi yasa sai ta koma can gidan Hindata da zama. Momi za ta sake magana Abba suka yi sallama. Haɗa baki suka yi ta da gwaggon gurin amsawa. Bayan sun zauna Momi ta labarta musu abin da yake faruwa. Mamaki ya cika Abba. Amma me yasa Yarima ya haka? Sai ka ce mara tunani? Momi ta nisa ta ce Yarima kayan Allah, ka san halin shi da zuciya. To me abin zuciya a ciki har da duka? Gogo ta tare numfashin Abba. Shi yasa ma duk muka kaguma a yi bikin nan kawai a huta. Ta daga daga gumma zuwa gidan mijinta. Sai a lokacin Kasim ya sa baki. Haka ne kam, kuma dan Allah ina son da an ɗaura auren nan zan wuce da ita. Momi ta watsa mishi harara. Wannan wani irin abu ne haka? Ina ka taɓa jin an yi haka? Kawu ya ce to ai ba wani abu ba ne, tunda ba budurwa bace, kuma ai can za ta zauna. Abba ya karɓa mishi. Ni ma dai haka na gani, in dai an ɗaura aure ba wata matsala. A'a, gaskiya ba zan yadda ba. Shikenan daga ɗaura aure sai ya je da mata, sai dai ka aiko da mota a je da ita gaskiya. Mu da dangi mu kai ta ɗakinta. Da dai kin yi haƙuri ya wuce da matarsa kawai, cewar Abba. A'a, ban yadda ba gaskiya. Shikenan gwaggo, na amince. A ɗaura auren, za a aiko a tafi da ita da duk mai son zuwa. Gwaggo ta yi murmushi. Yau wato kaga haka yafi. Tsoho ya sa muku ranar ne? Eh, an sa ranar Juma'a mai zuwa. Ya ce kuma sadaki 20,000. Gwaggo ta riƙe baki. 20,000? Haba shi kuwa. Ai tsoho ya cika, sai ka ce budurwa? Abba ya murmushi ya ce ba komai ai tunda ya ce yana so. To Allah ya sanya alkhairi a ciki. Abba ya amsa da amin. Kuma mun faɗa mishi ba ma son komai. Komai ni zan yi wa amarya, kawai za a kai mana ita ne. Saboda jin daɗi gogo ta rasa inda za ta sa kanta. Sai godiya take da addu'ar alkhairi. Abba ya ce ai ba komai, ita ma ‘yata ce. Ko ba Kasim ta aura ba zan yi mata haka. Gogo ta yi murmushi tana faɗin ai na san ka Alhaji ba daga nan ba, in dai wannan ne tun muna yara. Duk dariya suka yi aka tada labarin ƙuruciya. Sai da yamma suka baro gidan bayan sun yi biye-biye wajen gidajen dangi. A Lokoja Road, Kasim ya sauke kawu sannan ya nufi hanyar nasu gida. Bangaren Momi ya yi fakin, su Abba na fita shi ma ya fita, ya nufi ɓangarensa cike da farin ciki da bai san dalilinsa ba. Yana shiga ya faɗa ban ɗaki ya watsa ruwa ya fito, ya shiga sallar isha. Dan magariba tun a hanya suka yi, Momi ce kawai za ta yi ramuko. Bayan ya sallame sallah yana cikin addu'a Mansura ta zo ta zauna akan sallaye tana masa murmushi. Sai da ya shafa addu'a sannan ya mayar mata da murmushin. Diya na ya aiki? Lafiya kalau diya, ina kuka je tun safe? Kumatunta ya riƙe ya girgiza, inda kika aike mu. Please ni dai faɗa min, tun safe fa kuka fita, kuma har da Momi da Abba. Ya janyo ta ta kwanto jikinsa. Zan faɗa miki, amma ba yanzu ba, sai nan da kwana 2. Me kika dafa min? Ni ban dafa komai ba, kai nake jira ka da mu yi take away. To tashi ki shirya mu je.
Tashi ta ta nufi ɗaki, ya sakar mata ido har ta shige, sannan ya sauke ajiyar zuciya. Mai dafa tana nan tafi, ki ci gaba da karɓo take away ke kuma. An kusa yin take away da ke. Abokan hira, me kuke tsammani Mansura ta ji da gaske Kasim zai yi aure, kuma wannan dai mai ran da bata so zai aura? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.